Daga na ƙasa da su. Riwayatul aqran ne ko? Riwayat gaba dai da nan ma ko? Riwayatul abai anil abna'i wa aksuhu. Ruwayar ɗaya daga iyaye da aka sun haka shi ne iyaye ke ruwaya daga ‘ya'ya.
وألف الخطيب في أثر يبني قواعد عن بكر وواحد في أصل ولم يزد عن جده أو معاذ وألف الخطيب في أثر
A Habibul Bagadadi wanda ya wafati hijira ta 463 allafa ya yi talifi fi zai asarin anibnihi a game da wanda ya karbo hadisi daga ɗansa, ruwayar iyaye daga ‘ya'ya. A cikin hadisi akan samu hadisin da uba ya karɓa wajen ɗansa,
قواعد عن بكر
kamar yadda Wa'il ibn Dawuda at-Taimi al-Kufi ya yi ruwaya daga ɗansa Bakaru. Bakaru ɗin ya karɓo daga Zuhuri, Zuhuri daga Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib daga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala, sai kuma daga manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: ajrul ahmala fa innal yada mu'allaqa wa rijla muwassaqa. To wannan hadisi ruwayar uba ne, shine Wa'ilu daga ɗansa Bakaru, wanda wannan hadisin Abu Dawud ya fidda shi a Marasilu, Bazzar ya rawaito shi da isnadi cikakke, haka nan Tabarani a Ausat.
نعم.
To
والواحد في أثر
a Wa'ili shi ko wato Hafiz Abu Nasr Ubaydullah ibn Sa'id ibn Hatim Sijzil Wa'ili ya yi littafi a akasin wannan, shine ruwayar ƴaƴa daga iyaye, wanda shi ya fi yawa.
نعم.
A ce ɗa ya karɓi hadisi wajen ubansa.
لم يزد عن جده
Idan zamo ya ƙara cewa ma daga kaka,
فهو معاذ.
to sai zamo ya samu guluwu, wato ya samu ɗaukaka kada iyakance, ɗaukaka da take ba iyakantacciya ba.
فحقه
A mafi muhimmanci a cikin irin wannan ruwayar 'ya'ya daga iyaye,
حيث أبو والجد لا يسمى
inda yake da uban da kakan duk ba a faɗi sunansu ba, kamar misali Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. A irin wannan Salahuddin al-Ala'i ya yi littafi, littafin da ya sa masa suna Al-Washul Mu'allam fi ma rawa an abihi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam. To
والآباء قد انتهى إلى أشياء
a inda yake iya ɗaya sun yi ruwaya daga iyaye, to wannan an sami hadisin tun da aka samu mutum 14 a jere, wani ya karbo daga ubansa, shi ma daga ubansa, shi ma daga ubansa, shi ma da ubansa, abin ya tafiya a jere har ya kai 14.
في سنة مستقلة
A isnadi wanda yake wato ba a ciki akwai wanda ba a faɗi sunansa ba.
40.
Ya kai hadisai musnadai guda 40 irin waɗannan. An samu irin wannan, an tara hadisai har guda 40 wanda suka zo da irin wannan.
قال أبو بن شعيب عن أبي عن جده.
Da ƙasa da haka kuwa, kamar ya zama mutum 10, kamar na wanda mai Misbahu Rawi shi ya kawo cewa wanda aka karɓo daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ma ja fil hannani wal mannani ay an Ali min aziz min ajibi sha'ani ko min ajibi sani. To cewa alhannanu allazi yuqbilu ala man a'rada anhu wal mannanu allazi yabda'u bin nawal qabla su'al. To wannan hadisin wanda ya ruwaito shi shine Habibul Baghdadi, ya ruwaito shi daga Abul Faraji Abdul Wahhab ibn Abdul Aziz ibn al-Harith ibn Asad ibn al-Layth ibn Sulaiman ibn al-Aswad ibn Sufyan ibn Yazid ibn Ukaynata ibn Abdullah at-Tamimi. Kowanne daga cikin su, tun daga shi Abdul Wahhab, kowanne yana cewa na ji ubana yana cewa, har ya kai kan Ukainatu.
Ukainatu ibn Abdullahi at-Tamimi yake na ji Sayyidina Ali yana cewa an alhali an tambaye shi me ma'anar Hannanu da Mannanu a sunan Allah, a sunayen Allah, sai yake al-Hannanu allazi yuqbilu ala man arara anhu wal Mannan allazi yabda'u bin nawal qabla as-su'al. To wanda yake ya zo daga Amr ibn Shu'aib ya karɓo daga mahaifinsa, shi kuma daga kakansa. To mafi yawan malamai ihtajjabi sun kafa hujja da shi, sun ce wannan hadisi hujja ne.
نعم.
Don cewa za a ɗauki kakan bisa cewa sahabi shi ne Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wato kakan Shu'aibu din ne ba kakan Amr ba. Shi Amr ibn Shu'aib ya wafati hijira ta 118. Ya karbo hadisi daga mahaifinsa shine Shu'aibu, shi ko Shu'aibu ya karbo daga kakansa shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda shi sahabi ne. Shi yasa ba hadisi ne mursali ba, hadisi ne muttasili. Buhari ya ce na ga Imam Ahmad da Ali ibn al-Madini da Ishaq ibn Rahuya da Ba Ubaida da wasu yawan malaman mutum suna kafa hujja da hadisin Amr ibn Shu'aib an hadisi an jaddi. Yake ban san wani a cikin musulmi da yake wannan hadisi ba hujja ba ne. Amma a kwanan nan an yi wani wai shi gwani na hadisi wanda yake shi gaskiya yana hangen wai isnadin ai ba ingantacce ba ne. Saboda zamani ne na karambani ko abin da ga manyan malamai tabbatattu suka faɗa wanda sun fi kusa da maganar, wani daga baya zo ya ce ba za su yayi wani nasa gwalawa wato a ciki dan shi ma a ce ai malami ne. To yake in shi Buhari yake cewa bayin nasu ba da wannan malamai da na ambata in ka ware su ka ɗauke su, to kuma waye malami? Waye rage wanda za a kira malami? Mayin nasu ba a shi ne abin da shi Buhari ya faɗa. To don ɗauka cewa ana nufin kakan wanda yake sahabi. Wasu suka ce ana buƙatar ya bayyana da kuma kawo magana cikakkiya, amma banda inda ya kawo ta mafama sannan ba zai zama hujja ba. Kamar misali yake an Amr ibn Shu'aib an abihi an Muhammad ibn Abdullah ibn Amr an abihi, kamar wannan kaga ya bayyana ya fito a fili kenan. Sai yasa irin wannan za a ce ingantacce ne, kamar hadisin da Ibn Hibban ya kawo cewa an Amr ibn Shu'aib an abihi an Muhammad ibn Abdullah ibn Amr an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam ala uhaddithukum bi ahadikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamati. To wannan hadisin ya zo an bayyana a isnadin nasa. To haka nan nusar Bahazu na Hakimin an abihi an jaddihi, wanda shi Bahazu na Hakimin ya wafati kafin hijira ta 160. Buhari ya fita masa da hadisi mu'allaki, kamar yadda wancan ma nusar ta farko Buhari ya fita masa da hadisi mu'allaki. Amma to an samu saɓani tsakanin malamai tsakanin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi da kuma Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi, wanne ne yafi inganci? Wal ula, amma ta farko a ce Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi wanne an saba da ita, ma'ana an zaɓe ta cewa ita tafi. Mafi yawan malamai sun ce Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi ya fi Bahz ibn Hakimin an abihi an jaddihi. Bi ka lissafa mace da ta ruwaito daga uwarta a nan, ita ma ta cancanci a faɗe ta a nan daga mahaifiyarta, kamar hadisin man sabaka, wato hadisin da Abu Dawud ya ruwaito a Sunanu daga Bundaru, yake san sana Abdulhamid ibn Abdul Wahid kala haddathatni Ummu Janud bint Numailata an ummiha Suwaidatu bint Jabir, ko Suwaidata bint Jabir an ummiha Aqilata binti Asmar ibn Murarris an abiha Asmar ibn Murarris kala أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فبايعته فقال من سبق إلى ما لم يسبق إليه مسلم فهو له. Wato wannan hadisin ya ce ta ruwaito daga uwarta daga kakarta.